Ta dai tabbata dai ƙasar ta Burkina Faso ta dai wuce irin yadda mutane suke kallon ƙasar, duk da dai ana kallon ƙasar a matsayin 'yar ƙaramar ƙasa wanda ake ganin cewa ƙasar ta Najeriya za ta iya murƙushe ta duk lokacin da ta so. Kwatsam sai aka ga shugaban ƙasar Najeriya, wato Bola Ahmed Tinubu, tuni dai ya aiki da tawaga domin a je a tattauna da shugaban ƙasar Burkina Faso domin ganin a bi hanyar sulhu, a ba da haƙuri a bisa laifin da jirgin ƙasar ta Najeriya da jami'an sojojin Najeriya suka aikata ake tsare da su a Burkina Faso, domin ganin dai an sako su tare da ba da haƙuri akan abubuwan da suka faru. Isa dai ma sauraro, muke so da ku gyara zama tsab domin jin cikakkun rahotanni da muke ɗauke da su a daidai wannan lokaci. Saɓanin irin yadda mutane suke ganin cewa ai Najeriya za ta iya murƙushe Burkina Faso domin ƙasar ta Burkina Faso ƙaramar ƙasa ce, bata kai wata jiha a ƙasar ta Najeriya ba, sai kuma abin da aka yi tunani ba haka bane. Sai aka ga Tinubu tuni ya aiki da tawaga, domin fa ya riga da ya san cewa tun da har Burkina Faso ta iya kama jirgin su, ya san cewa tabbas akwai abubuwan da suka tanada. Masu sauraro, kafin dai mu tsunduma gudanar rahotannin, muna so da ku nuna irin jinjinan ku. Sannan kuma shin kun ji daɗi da shugaban ƙasar ta Najeriya ya aiki da tawaga zuwa Burkina Faso domin ganin an sako masa sojojinsa da kuma jirginsa? Duk dai zare mu so da ku bayyana mana irin naku ra'ayin a sashenmu na comment kafin mu tsunduma gudanar rahotannin. Amma masu sauraro, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan chatawa mai suna Gido 24 TV, kafin dai mu tsunduma gudanar rahoton, a dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Masu sauraro, idan ba ku manta ba dai, ƙasar ta Burkina Faso ta tsare, ko kuma mu ce ta kama jirgin ƙasar ta Najeriya mai suna C-130 ɗauke da jami'ai mutum 11, wanda mutum biyu daga cikinsu matukan jirgi ne, yayin da kuma mutum tara daga cikinsu jami'ai ne na sojojin saman ƙasar ta Najeriya, wanda da ƙungiyar ta AES ta fitar da sanarwa akan cewa ta tsare jirgin ne sakamakon jirgin ya keta mata sararin samaniya ba tare da ka'ida ba. Inda kuma tuni da gwamnatin Najeriya ta fitar da wani sanarwa, wanda a wancan lokaci mutane suke ganin cewa gwamnatin Najeriya fa kamar ƙarya ta yi, domin ta ce cewa Burkina Faso ba tsare jirgin ta yi ba, sauka suka yi a ƙasar kuma ana ba su kulawa gaggawa. Amma kuma daga bisani dai Najeriya ta fara lalubo hanyar da ya dace ta bi domin karɓo jirginta. Ta ya za a ce cewa mutumin da ya kai bakunta gari kuma ce ba za ba sai tafi ba har sai an zo an ba mai gida haƙuri? Kun gani hakan ba zai taɓa sabuwa ba. Bari dai mu tsunduma gundanar rahotannin. Halin da ake ciki dai, tawagar Najeriya ta gana da shugaban ƙasar Burkina Faso, wato Kaftin Ibrahim Traore. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya aike da wata tawaga mai ƙarfi zuwa Burkina Faso domin tattauna batun matukan jirgin saman sojojin Najeriya da ake riƙe da su a ƙasar ta Burkina Faso sakamakon saukar gaggawa da jirgin su yi a ƙasar ba bisa ƙa'ida ba, ko kuma mu ce sakamakon keta sararin samaniyar da jirgin ƙasar ta Najeriya ya yi ba bisa ƙa'ida ba. Tawagar ƙarƙashin jagorancin ministan harkokin waje, wato Ambasada Yusuf Maitama Tuggar, ta gana da shugaban Burkina Faso Kaftin Ibrahim Traore a Ouagadougou. Wannan na kunshe ne a cikin wata sanarwa da mataimaki na musamman kan harkokin watsa labarai na minista Alkasim Abdulkadir ya fitar a shafinsa na sada zumunta, wato Twitter, ko kuma mu ce muku wato X. Haka zalika dai, a yayin ganawar, Ambasada Tuggar ya mika saƙon gaisuwa da goyon baya daga shugaba Tinubu ga shugaba Ibrahim Traore. Wato dai ambasadan ya miƙa wa shugaban ƙasar na Burkina Faso Ibrahim Traore gaisuwa akan cewa wannan gaisuwa kai tsaye daga shugaban ƙasar ta Najeriya, wato Bola Ahmed Tinubu, inda yake miƙa wa shugaban ƙasar na Burkina Faso Kaftin Ibrahim Traore gaisuwa tare da jaddada muhimmancin kyakkyawar alaƙa daga makwabtaka da ke tsakanin ƙasashen biyu. Wato Tinubu dai ya sa ambasadan ya nuna Ibrahim Traore akan cewa akwai dangantaka da hulɗa mai ƙarfi tsakanin ƙasar Najeriya da kuma Burkina Faso, don haka suna goyon bayan duk wani ci gaba da kuma bunƙasa tattalin arziki game da zaman lafiya mai ɗorewa a ƙasar ta Burkina Faso. Shugaban Burkina Faso ya dai tarbi tawagar tare da nuna godiya ga saƙon alheri daga shugaban Najeriya. Wato shi ma dai a nasa ɓangaren, Kaftin Ibrahim Traore ya karɓi gaisuwan da Tinubu ya aika masa tare kuma da jinjina da kuma godiya tare da tura mai saƙon alheri. Bangarorin biyu sun cimma matsaya cikin fahimta kan batun jami'an sojojin saman Najeriya da aka riƙe, inda aka amince da warware lamarin ta hanyar tattaunawa da fahimtar juna, saɓanin irin yadda wasu ke ta tunani tunani akan cewa ai Najeriya za ta iya amfani da ƙarfin soji. To ga Najeriya ta bi hanyar sulhu. Saboda kar ku manta fa, a rayuwa idan kana rena mutum to ka kiyaye shi. Duk.
Mutumin da zai iya ya san kai waye, amma zai nuna maka yatsa kuma ya kamo ka, ai ba kawai ba ne, dole akwai abin da ya tanada. Tawagar ta kuma kai ziyara wajen ganin halin da jami'an ke ciki, inda aka tabbatar da cewa suna cikin ƙoshin lafiya da ƙwarin gwiwa. Wato dai Ambasada Yusuf Tuggar, kamar yadda muka sako muku wannan hoto, kun dai ga yadda suka gana, inda yadda suka gana wato da jami'an sojojin saman na Najeriya, kuma an tabbatar musu suna cikin ƙoshin lafiya, ba a musguna musu ba, ba a tsare su ba, a walakanta su ba, babu duka, babu zagi, balantana kai ga fasan baki ko zubar da jini. Ana ba su kulawa tare da ba su abincin da ya dace. Tattaunawar ta kuma taɓo batutuwan ƙarfafa alaƙar siyasa da tsaro da tattalin arziki, tare da jaddada buƙatar haɗin gwiwa wajen tunkarar matsalolin tsaro da ke addabar yankin Sahel da kuma yammacin Afirka baki ɗaya. A nasa ɓangaren, Ambasada Tuggar ya sake jaddada ƙudurin Najeriya na kyakkyawar makwabtaka da ci gaba da hulɗa da Burkina Faso, yana mai cewa ƙasar na goyon bayan duk wani yunƙuri da zai tabbatar da zaman lafiya, haɗin kai da kuma bunƙasan tattalin arziki a wannan yankin na Sahel baki ɗaya da kuma yankin ƙasashen yammacin Afirka ta Yamma. Wanda dai yanzu dai halin da ake ciki dai, ƙasar ta Najeriya ta nuna tana son hulɗa, kyakkyawar alaƙa tsakanin ƙasar nata da kuma ƙasar ta Burkina Faso. Kuma kazalika dai shugaban ƙasar Najeriya, wato Bola Ahmed Tinubu, ya dai ƙara tabbatarwa shugaban ƙasar na Burkina Faso ƙarƙashin kamar yadda Ambassador Tuggar ke gaisuwan, irin yadda shugaba Tinubu ya yi farin ciki da yadda tawagar shugaban ƙasar na Burkina Faso suka karɓi tawagar daga ƙasar ta Najeriya domin ganawa dai da shugaban ƙasar, wato Kaftin Ibrahim Traore. Masu sauraro, za dai mu so don Allah da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin, musamman ma dai akan wannan ganawa da kuma akan wannan ganawa da tawagar ƙasar ta Najeriya ƙarƙashin jagorancin Ambasada Yusuf Tuggar suka kai. Za dai mu so da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin. Shin kun ji daɗin wannan ziyara, ko kuma a'a, kuna ganin cewa kamar Najeriya kamar ta zubar da mutuncin kanta ne da ta bi wannan hanya domin ganin ta karɓo sojojin nata? Amma fa masu sauraro, kada ku yi tunani akan cewa fa a yanzu fa a halin da ake ciki dai ƙasar ta Burkina Faso da Nijar da Mali da kuma ƙasashen guda uku, Nijar da Burkina Faso da Mali, a yanzu fa sun riga da sun wuce irin yadda ake tunani. A yanzu sun wuce yadda ake tunani, saɓanin da yadda ake tunani kan cewa kamar ƙasar ai ƙaramar ƙasa ce. A yanzu dai sun nuna duniya cewa su fa ba ƙananan ƙasa ba ne kamar yadda ake tunani, musamman ma waɗanda suke tunanin cewa Najeriya ai za ta iya murƙushe ƙasar ta Burkina Faso a duk lokacin da ta so domin ƙwatan sojojin nata da kuma jirgin yaƙinta. To sakamakon Najeriya fa tana gudun abubuwan da za su je su dawo, shi sa dai kawai ta ga ya dace gwara ta tura tawaga kai tsaye domin dai a je a tattauna ta hanyar sulhu domin ganin an sako mata sojojin nata da kuma jirgin nata. Kuma kazalika dai hakan aka bi, inda Najeriya ta tabbatar da sako jirgin sojojinta da Burkina Faso ta tsare. Gwamnatin Najeriya ta tabbatar da sako jirgin sojojin saman ƙasar tare da sojoji 11 da ke cikinsa, wanda Burkina Faso ta tsare tun a makon jiya bayan saukar gaggawa da ya yi a cikin ƙasar. Ma'aikatan harkokin wajen Najeriya da ke tabbatar da sakin jirgin ta bakin kakakinta Kimiebi Emefa ta ce a daren jiya Laraba ne mahukuntan na Burkina Faso suka sako jirgin kirar C-130. Tsawon kwanaki 9 jirgin sojojin da muƙaddashi biyu da kuma sojojin Najeriya suka shafe a hannun mahukuntan na Burkina Faso bayan da suka zargin cewa an keta sararin samaniyar su ba tare da ka'ida ba. Sanarwar ma'aikatan wajen ta Najeriya ta ce an yi nasarar sako jirgin da sojojin ne bayan ziyarar da manyan jami'an diflomasiyyar Najeriya suka kai Burkina Faso bisa jagorancin ministan wajen ƙasar Yusuf Tuggar. A cewar sanarwar, yayin ziyarar ta Tuggar, ƙasashen biyu sun warware saɓanin fahimtar da aka samu game da rashin izinin saukar jirgin ko kuma izinin keta sararin samaniyar ta Burkina Faso da mahukunta a Wagadugu da ke ikirari. Alkasim Abdulkadir, wanda shine mai magana da yawun Tuggar, ya ce an warware saɓanin ƙasashen biyu kuma sun fahimci juna dangane da saukar jirgin cikin gaggawa. Tun farko haɗakar AES da ke kunshe da ƙasashen Mali da Nijar da Burkina Faso ta yi zargin cewa jirgin Najeriya ya sauka a yankin Bobo Dioulasso na kudu maso yammacin Burkina Faso ba tare da izini ba, hasali ma ba tare da izinin keta sararin samaniyar ƙasar ba. Saukar jirgin cikin gaggawa ya zo ne kwanaki kaɗan bayan Najeriya ta yi uwa ta Makarbiya wajen daƙile yunƙurin juyin mulki a Jamhuriyar Benin. Sai dai Tuggar tun a makon jiya ya ce jirgin ƙirar C-130 bai da alaƙa da sojojin Najeriya da saukar da suke yunƙurin daƙile juyin mulki a ƙasa, saɓanin irin yadda wasu suka fara cece kuce kan cewa ai jirgin kamar ma an tura shi ne domin kawo ƙarshen yunkurin juyin mulki da ake a Benin. Ambasada Yusuf Tuggar ya bayyana kan cewa kwata-kwata jirgin da jami'an da suke ciki ba su da wata alaƙa da yunkurin daƙile juyin mulki da sojoji suke yi a ƙasar ta Benin. Najeriya dai ta yi uwa ta yi tsaki gurin daƙile yunkurin kifar da gwamnatin Patrice Talon, wanda da ƙarshe kuma Najeriya ta yi nasarar tabbatar da mulkin demokaradiyya a cikin ƙasar ta.